Ha, Kabir, ya ne?
A Aliyu, ya ne?
Lafiya ƙalau, ya school ɗin?
Kai, alhamdulillah. Ya sai yanzu ka shigo ne?
Wallahi sai yanzu na shigo.
A gaskiya ba laifi.
Ya ina su Fadil ne, ba su shigo makaranta ba ne?
Fadil bai shigo makaranta ba, amma ina tsammani yana hanya yana zuwa. Ka san muna riga shi zuwa makaranta ai. A ka gan shi ma dan halak, gashi nan da mutumiyar.
Fadil da Fadila.
Kai, Faisal, wancan ba Fadil da Fadila ba ne suke zuwa?
Kai, me zan gani haka? Kai, je.
Fadil da Fadila.
Inna lillahi, ku raba su don Allah.
Ma Allah ne haka ne ya ne ka? Haba Faisal, wannan wani irin abu ne? Daga shigowar Fadil makaranta kawai ka zo ka same shi sai dukan shi kake yi. Haba!
Ai da ka zo ba tambaya za ka yi ba, rama masa za ka yi, sai a nan zan tabbatar da cewa kai jan wuya ne.
Wai kai menene matsalar ka da mu ne? Duk inda ka kalle mu sai ka yi zo ka yi ƙoƙarin tayar mana da hankali.
Fadila, ke kanki kin san cewa san ki nake yi, kuma zan iya aikata komai saboda ganin na kasance tare da ke.
Ni abun da yake ban mamaki, in ban da kai mahaukaci ne, haka ake soyayya?
Ni kake cewa mahaukaci?
A to, in ba mahaukaci ba, kawai daga zuwa na makaranta ka zo ka rufe ni da duka, wai kai nan santa kake yi? Bari ka ji na gaya maka, daga yau kar ka sake zuwa inda muke, domin kuwa Fadila ta ma nisa, nisan da ba za ka taɓa iya kamo ta ba.
Kufi na, ka zo mu tafi. Na san ka san cewa ko giwa ta faɗi, kiyashi bai isa ya ja gawanta ba. Saboda haka a canza ta shekar sha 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 kawai.
Gaskiya dole ne mun san hanyar da za mu bullo musu.